Jami'ar Chicago da ke ƙasar Amurka ta kulle asusun X biyo bayan ƙara matsa lamba kan bayanan karatun Tinubu. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Bincike ya kasa tantance dalilin da yasa cibiyar ta zaɓi iya wasu mutane ne kawai ke da damar shiga, saɓanin yadda a baya kowa na iya leƙawa domin duba abin da suke da buƙata. Jami'ar ta Chicago ta kulle asusunta na X, wato Twitter, daga sauran jama'a yayin da 'yan Najeriya ke ƙara matsa lamba kan karatun, wato takardar shaidar karatun Shugaba Bola Ahmed Tinubu mai cike da cece-kuce daga jami'ar, tare da alaƙar, wato alamar mukullin da ke jikin asusun. Binciken da People's Gazette ta yi a ranar Litinin ya nuna cewa wasu zaɓaɓɓun mabiyan na cibiyar ne kawai za su iya ganin tweet yanzu, saɓanin yadda yake a da. Binciken ya kasa tantance dalilin da yasa cibiyar ta zaɓi iya wasu mutane ne kawai ke da damar shiga, saɓanin yadda a baya kowa na iya leƙawa domin duba abin da yake da buƙata. Har yanzu Jami'ar Jihar Chicago ba ta amsa buƙatar Gazette na neman tsokaci kan bayanan ba. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta cece-kuce a tsakanin 'yan Najeriya masu rajin intanet kan bayanan karatun Mr. Tinubu, inda da yawa suka yi kira ga jama'ar akan X. A farkon watan Agusta da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, ya buƙaci kotu ta amince da buƙatar binciken karatun Shugaba Ahmad Tinubu bayan Tinubu sun kasance tare da CSU, saboda ya yi imanin cewa takardun za su fayyace rashin daidaito a bayanan shugaban, ciki har da takardun da aka samu a cikin wato shekara ta 1970 mai ɗauke da sunan wata ɗaliba Bola Tinubu, wadda aka haifa a ranar 29 ga watan Maris na 1954. Matakin da Abubakar, wato Atiku Abubakar ɗin, ya ɗauka na shari'a wanda ka iya fallasa tarihin karatunsa. Tinubun da ya kuma gabatar da buƙatar hana wata kotun tarayya a Amurka sakin bayanan karatunsa ga babban abokin hamayyarsa a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023. Cibiyar kuma ta yi kirarin cewa wani magatakarda ne ke da alhakin rashin bin ka'ida, wanda ya nuna takardar shaidar da ma'aikatar ta sake buga wa da sunan Mr. Tinubu, kamar yadda bayanan kotu da wakilinmu ya gani. Yayin da ake ta cece kuce akan shari'a a Amurka, Mr. Abubakar a ranar Litinin ya yi wa Tinubu ba'a, inda ya nemi a bayyana yadda ya samu digiri a Jami'ar Chicago ba tare da ya halarci makarantar firamare da sakandare ba. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da kuma ci gaban wannan dambarwa a tashar mu ta ARA Digital.